Mutane me ya same su ba za su dinga bibiyar ma'anonin Alƙur'ani suna fahimtarsa ba? Allah ya ce walau kana min inda ghairillah, da a ce wannan Ƙur'anin daga wani Allah yake ba Allah ba. Saboda duk inda wani Allah yake ba za ka rasa shi da shirme da hayaniya cikin lamarinsa ba, da naƙasu da tawaya, yadda ba zai ba da abu yadda ake so 100% ba.
Da naƙasu kuma. Na'am.
Yasa Allah ya ce to da an samu saɓani da yawa da abubuwa wanda za a ga kaman bai dace ba.
Subhanallah.
Amma da yake daga gurin Allah yake, babu yadda za a yi ka ɗauki wata aya ta Alƙur'ani, dokta, ka tsaya ka yi nazari a kanta, wallahi sai ka samu abin izina a ciki.
La ilaha illallah.
Yasa Allah ya ce am ala qulubin aqfaluha, shin kan ko an rufe zukatan mutane ne ba sa iya fahimtar mai Ƙur'ani?
Subhanallah.
Domin in dai zuciyar mutum a buɗe take da ayoyin, to za ka ga wato ayoyin suna tasiri a jikinsa da rayuwarsa, kai baccinka wallahi sai ya canja.
Allahu akbar.
Yasa da aka tambana na Aisha meye ɗabi'un manzon Allah, ta ce kana khuluquhul Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Saboda ba inda za ka samu abun koyi na haƙiƙa wanda in ka wato in kai takhalluki da shi, ka ɗabi'antu da shi, wato za ka yi rayuwa mai daɗi wallahi irin Alƙur'ani. Babu inda za ka saurari magana ka ji ta daki kunnanka, ta kuma ratsa tantanin maƙwallatan zuciyarka, wallahi sai kana sauraron ayoyin Alƙur'ani. Musamman ga wanda Allah ya yi masa fatahi, ko da a ce bai da ilimin balaga da zalaƙa da abubuwa na Alƙur'ani, amma dai aƙalla yana jin ko da gundarin fassara.
Ya salam.
Iya fassara a ce ba zai iya fitar da wasu abubuwa na balagar Ƙur'ani ba da mu'ujizar Ƙur'ani ba, iya fassara kaɗai, wallahi dokta idan mutum ya fahimci wannan zai zauna lafiya a rayuwarsa.
Eh. Subhanallah.
A Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan littafi mai albarka ne. Ya sa malamai suka ce in dai kana karanta shi ko kana bibiyarsa, wato za ka zama mutum mai albarka a duk inda kake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai ce liyadabbaru ayati.
Liyadabbaru. Subhanallah.
Littafi ne wanda muka saukar maka shi mai ɗimbin albarka. Sai Allah ya sake cewa dan a dinga fahimtar ayoyinsa. Sai kuma ya sake wata magana ya ce wal yatadhakkar ulul albab.
Subhanallah.
Wato in ka gama Ƙur'ani na tasiri a rayuwarka, to kana cikin masu hankali, in ji Allah.
Ya Rab. Ya Rab.
Yayin da duk musulmi ya tsinci kansa Ƙur'ani bai tasiri, baya fahimtar ko da saƙo ɗaya ko biyu cikin Ƙur'ani, to abin da wannan ayan take nuna mana kamar yana da ƙarancin hankali da sanin ya kamata.
Subhanallah.
Yasa ya ce wal yatadhakkar ulul albab. A wani guri ya ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir.
Ya Rab.
Kitabun wani littafi ne in ji Allah, uhkimat ayatuhu, wanda aka ƙawata ayoyinsa. Duk abu na sanin ya kamata da basira da zalaka da duk abin da ɗan adam ke buƙata, Allah ya ce mun cusa a cikin ayoyinsu. Mun musu kwalliya da gaskiya, mun musu kwalliya da amana, mun musu kwalliya da sanin ya kamata, mun musu kwalliya da yi a yi lafiya a gama lafiya, mun musu kwalliya da nutsuwa da duk abin da ɗan adam ke buƙata don ya sami rayuwarsa ta inganta nan duniya kuma ya sami kyakkyawar makoma a lahira.
Ya salam.
Allah ya ce duk mun yi a ciki.
Ya.
Uhkimat ayatu. In za a ɗauki wannan fassara ta uhkimat, dokta na san za a fitar da abubuwa da yawa a ciki. Allah ya ce kuma thumma fussilat, sannan muka yi musu ɗaiɗai, muka yi musu dalla-dalla, filla-filla, daki-daki.
Daki daki.
Ba za ka ji wata aya ta shigi wata aya ta haifar da ruɗani a cikin ƙwaƙwalwar musulmi ba, ko wata ta warware wata, ko wata ta zo da wata ma'anar da ta manta ta faɗa akasinta a can.
Subhanallah. Ko ta warware wata. Ya Rab.
Babu. Fussilat, Allah ya ce mun yi filla-filla da Ƙur'ani, mun yi shi daki-daki, mun faɗi abin da ya kamata mu faɗa. To ka yi tambaya, to daga ina wannan littafin yake har da ya samu wannan matsayin? Allah ya ce milladun hakim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Wato daga gurin wanda yake ƙwararre gwani,
Gwani. Allah gwani.
gwanin da gwanintarsa ba wanda ya koya masa. Bai je wata makaranta ya training ba, ba shi da wani malami da ya koya mar, shi dama tun azal gwani ne.
Gwanintarsa ba ta da farko ko ba ta da ƙarshe. Ba a san yaushe ta fara ba ko babu ranar da za ta tsaya. Wannan gwanintar ta sa har yau an gagara samun wanda za su iya atakin ɗin Ƙur'ani kuma su samu galaba a kansa. An buga, an yi, Turawa, kafirai, Indiyawa, ba wanda bai yi ca akan Ƙur'ani ba. Amma wallahi dokta, har yau ko daidai da nasara, daidai da yankin farci, wallahi ba su samu a kansa ba. Me dalili? Milladun Hakim. Ya zo ne daga mai gwanintar da ba ta da misali. Khabir, wanda kuma shi ke ba da labari ko masanin abin da duk al'umma take ciki. Da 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 yanzu da kafin mu da bayan mu, ya san komai, ba abin da za ka gaya masa. To don haka tun da ya zo daga gurin wannan, to ba za ka taɓa samun hayaniya a cikinsa ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.